الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa, wannan takaitaccen sanarwa ne dangane da lamari da abin da ya shafi mamatanmu. Akwai lokaci guda uku da ya tabbata cikin hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallama da ba a birne mamata a wannan lokaci, wanda galibi mutane ba sa kiyaye wannan lokaci ko kuma ba ma sa kula a lokacin da mamatan suka rasu. Abinda mutane suka fi kula da shi shine hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, yake cewa ku gaggauta kai mamaci a lokacin da ya mutu. To koman gaggawa, akwai lokacin da ba za a yi wannan gaggawan ba, za a dakata sai wannan lokaci ya shuɗe sannan abin ne mamaci a daidai wannan lokaci. Wannan lokaci ba wani lokaci ba ne face lokacin da Annabi ya kawo ƙwaya uku, wanda Uqbatu bin Amir ya rawaito wannan hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, a inda yake cewa thalathu sa'atin nahana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama an nusalli fihinna wa an nuqbira fihinna mautana. Annabi sallallahu alaihi ya hana mu a wato lokuta guda uku mai sallah a cikin su, sannan da mu birne mamatanmu a daidai wannan lokacin sallah, a daidai wannan lokaci guda uku wanda Uqbatu bin Amir yake faɗi. Na farko ya ce hina tatlu'u shamsu bazigatan hatta tartafi'a. Na farko, lokacin da rana ke fitowa, take ƙoƙarin fitowa, ko lokacin da ke fitowa, wato ainihin wato har sai ta ɗaga. Ma'ana daidai lokacin da bayan idar da sallah asuba, lokacin za ku ga jajjajen rana na ƙoƙarin fitowa. Ba a birne mamata a wannan lokacin har sai rana ta ɗaga ta fito ras, sannan za a iya binne mamata a daidai wannan lokaci. Sannan abu na biyu ce wahina yaqumu qa'imu dhahira, da lokacin da wato ainihin ya ce hatta ta zula shams, da lokacin da rana ba ta yi zawali ba, tana dab da yin zawali. Ma'ana tana dab da yin zawali, daidai za ka samu rana ya yi zafi daidai lokacin, ma'ana lokacin sallah ma bai yi ba, inda dama sai an yi zawali lokacin sallah asar yake. To a daidai lokacin da rana ba ta yi zawali ba, ba a binne mamata a daidai wannan lokaci. Sai lokaci na uku, wahina tadifu shamsu lil gurubi, shine daidai lokacin da rana take ƙoƙarin karkata ta faɗi. Ma'ana daidai lokacin da rana ke ƙoƙarin faɗuwa, a lokacin ma ba abin ne mamata sai bayan ta faɗa. To a daidai wannan lokaci yana da kyau mutane a lura cewa irin wa'innan lokutan ba abin ne mamata sai bayan shuɗewar wa'innan lokutan, kuma ba a sallah a daidai wannan lokaci sai bayan shuɗewar lokacin sannan za a iya yin sallah. To saboda haka 'yan uwa, ya kamata mu kiyaye kar ya zamanto muna yin abubuwa ba da ka ba tare da muna fahimtar tsarin addini kan abubuwa ba, domin wa'innan lokuta ya tabbata Annabi ya da abin ne mamata ko a yi sallah a ciki ba. Kuma kar mu manta, addini ana yin sa ne tare da samu a cikakkiyar ilimi da kuma tambayan ma'abota ilimi kai, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamuna. Mai ahlari yana faɗi cewa wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukum Allah fihi. Mutum bai halatta ya aikata wani aiki ba har sai ya san hukuncin Allah akan wannan aiki. To saboda haka wannan yana tabbatar mana ya kamata a ce mun kiyaye domin mu samu mu tsira, mu gudu tare mu tsira tare. Wannan shine takaitaccen tunasarwan zuwa ga 'yan uwa musulmi kan cewa bai halatta a binne mamata ko sallah a cikin wa'innan ɗaya daga cikin lokutan nan ba. Da haka idan mamatan mu sun rasu, mu riƙa duba wani lokaci suka rasu ko lokaci aka gama masa shirya sa domin a kai sa magabata. Idan ya dace da wannan lokacin, to wancan hadisin da yake cewa ai sauri ba zai daidai da ba zai yi aiki ba, saboda wannan hadisin ya yi hani dangane da haka. Wannan yana daga cikin jawabi wanda Bin Baz rahimahullah ya yi ƙarin jawabi dangane da haka, cewa tabbas hadisin ya inganta wajen hanin dangane da haka. Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, ya ba mu daman kiyayewa. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ku danna subscribe da alaman ƙaraura domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu a kowane lokaci.